Da kuma barazanarta game da zaman lafiya da kuma walwala ta al'umma. ‘Yan uwa masu albarka, mu sani cewa maksudin halittar duk wani bil adama a ban ƙasa shine bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Da ɗai ban halicci jinsin mutum da aljani ba sai dan su kaɗaita ni ɓangaren bauta. Haka kuma a wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Wa laqad ba'athna fi kulli umma, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut." Hakika mun aika wa kowace al'umma manzo, wannan manzo yana gargaɗi, yana tunatarwa, yana faɗakarwa wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, a nisanci bautar duk wani wanda ba Allah ba. Haka kuma ‘yan uwa musulmi, tauhidi ko kuma ɓangaren kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala shi ne asali. Duk a yayin da al'umma ta tsayu ta jajirce wajen bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da kawar da shirka a cikin wannan al'umma, to sai Allah ya saukar da albarka da alkhairi a cikinta. Shi yasa ummuna Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi wanda hadisi yana cikin Sahih Bukhari, haka yana cikin Sahih, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa: "Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'a." Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake son haɗuwa da Allah, to Allah ma yana son haɗuwa da shi. Haka kuma duk wanda yake kin haɗuwa da Allah, to Allah ma yana kin haɗuwa da shi. Ummuna Aisha radiyallahu anha ta ce: "Akarahiyatul maut ya Rasulullah? Kana nufin kin mutuwa ya ma'aikin Allah? Kulluna nakrahul maut, ai dukkan mu muna kin mutuwa ya ma'aikin Allah." Sai manzo Allah ce: "Ba haka ba ne ba, kamar yadda kika fahimta yake Aisha, shine mummuni duk a yayin da mala'ikan ɗaukar rai ya zo ɗaukar rayuwansa, to Allah ba zai karɓi rayuwansa ba sai ya masa bishara, ya nuna masa mazauninsa da ke jiransa bayan mutuwa. Haka kuma mutum idan ya zama mutumin banza ne, bai rayu akan tauhidi ba, bai rayu akan karantawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, to sai an nuna masa makwancinsa na wuta da azabar Allah da take jiransa. To a wannan lokaci mummuni zai so haɗuwa da Allah, to Allah ma yana son haɗuwa da shi. Wannan yana gaskata faɗar Allah subhanahu wa ta'ala: "Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa lalle waɗanda suka tsayu suka ce rabbuna Allah, ubangijinmu shine Allah. Wannan iya nuna mana akan wajibcin tsayuwa da jajircewa akan tauhidi. Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisi sahihi wanda al-Imam Bukhari ya rawaito, haka Imam Muslim, wani lokaci manzo Allah iya cikin wata garka ko wata gona, sai Abi Huraira radiyallahu anhu ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya bashi takalma guda biyu nashi, ce: "Idhhab bi na'alayya hataini, man laqita yashhadu an la ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuhu fabashshirhu." Sai mala'iku sun sassauko. Idan ka koma tafsirin Ibn Kathir, haka Imam al-Baghawi da sauran malamai suka ce a nan gurin tatanazzalu alaihimul mala'ika bi ma'ana inda al-maut. Yayin da Allah zai karɓi rayuwar mutum, mala'iku za su sassauko gunsa su ce mishi: "Allah ta khafu, kada ka ji tsoro cikin wannan bulaguro da ke jiranka. Ba lahira bace ba, ba tsayuwa ba ne gaban Allah, ba tambayar kabari bace, to kai ba kore na Allah. Allah ta khafu ka bari na dattin duniya, domin duk abin da ka bari a gidan duniya datti ne. Abin da ke gaskiya wallahi shine abin da ka tarar bayan mutuwa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala Ya ce ni'imar kabari, ya ce babu wata ni'ima da take daidai da ita a gidan duniya, amma ga wanda ya cika da imani. Kana ganin mutum Allah ya karɓi rayuwar da imani, to babu wani abu a duniya da zai bari da zai nadama a kansa. Allah wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah da ake muku alƙawari a kanta. Da aka yi wa musulmi, tauhidi shine farkon al'amari. Shirka ita daidaita al'umma. Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a yayin da aka sauka masa da wannan aya, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulai alladhina amanu wa ba da samuwar Allah, suka yarda cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai tsayar da su a ranar alkiyama, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, da dai su gwamaye imaninsu ba da zalunci. Wannan aya ta tada wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hankali, suka ce: "Ya Rasulullah, ayyuna la yadhlimu nafsa? Cikin wane ne baya zalunta kansa, ya ma'aikin Allah?" Manzo Allah ce: "Ba haka ba ne ba. Alam tasma'u ma qala Luqman libnihi wa huwa ya'izu? Shin ba ku ji ba abin da ɗaya daga cikin bayin Allah, Luqmanul Hakim, ya faɗa ɗansa a yayin da yake masa wa'azi? Ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la dhulmun azim. Ya kai ɗan ɗana, kada ka yi shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, kada ka ɗauki haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ka lalle shirka zalunci ne mai girma." Shi sa ɗan uwa, babu wani babban bala'i da ɗan adam zai je gobe kiyama, wallahi, yayi asara ya taɓe sama da shirka ga Allah. A babi na tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ambaci annabawa masu daraja, masu ƙiba, ya ce: "Zalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun." Allah ce wannan shiriya ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, yana shiryar da wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Wallahi da duk abin da suke aikatawa zai ruguje, rushe, lalace. Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in